Ina kyakkyawan ganin wa'yanga mutane haka. Allah Ubangiji ya sanya mu alheri wa gata da mun ga taho cikin waga nasara. Mun ga mai girma gwamna Ahmad Ali Sokoto. Mun ga ya muna aiki kyakkyawa, ya muna aiki saƙo da lungu da birni da ƙauye da bariki. Kuma muna masha Allahu, muna masha Allahu aikin da ya mana. Muna gaisuwa da Alu Magatakar Zawa Muku Sokoto. Muna gaisuwa da mai girma Umar Ali Ƙasar Ruwa MD. Muna Ruga Busota. Idan mutum ya taho ya muna cewa Ruga Buso akwai mai kawo Ruga Buso, ƙarya ta an fala Audu Gidan Baiwa ga hiran ba. Don haka kwato da baya ya ce shi na Ruga Buso, to ƙarya ta haka Alhaji Audu ban ga sani ga gidan baya.
Daga kamfanin ɗan wasa Mubi Sokoto. Jajircewa irin ta Alhaji Umar Sanda Ƙasa Garuwa na ci gaba da tasiri a cikin jam'iyyar APC tare da kasara jam'iyyar haɗaka ta ADC. A satin da ya gabata ma sai da Alhaji Umar Sanda Ƙasa Garuwa ya karɓi ɗimbin al'umma waɗanda suka baro jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC. Har yau dai kamfanin ɗan wasa Mubi Sokoto sun garzaya domin kawo muku rahoton yadda aka karɓi al'umma masu ɗimbin yawa a cikin jam'iyyar APC a mazaɓar Madurawa ta Katuku, inda suka karɓi shahadar jam'iyyar APC ta hannun Umar Sanda Ƙasa Garuwa domin nasarar gwamna Ahmadu da Baba Dattijo Sarkin Yamma. Dama dai ayyukan Ahmadun Alu sun riga sun soma kassara jam'iyyun adawa ta hanyar aiwatar da ayyukan alkhairi a wannan jiha. A lokacin karɓar al'ummar zuwa jam'iyyar APC mai mulki, waɗanda aka karɓan sun yi jawabai kamar haka.
Ni suna Abdullahi Gidan Buya, Abdullahi Magaji Gidan Buya. Na taho dalilin da yadda na ga wannan gwamnati tahiyar ta ayyukan da mai girma gwamna ka yi ya yi min daidai. Saboda haka da tahiyar na ga wanda a jagoran mana wannan yanki mai girma ND, shi kuma na ga tahiya ta ta yi mini. Duk waɗannan ayyukan da na ga ana yi waɗanda sun ka bada kuma sun cancanci jama'a kuma sun cancanci a yaba, to shi a dalilin ne wannan tahiya, ba don koyi ba, shi a dalilin tahiya. Shi a dalilin. APC! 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 Canji! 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 To Allah ka sa mai nasara. Allah ya tabbatar da alheri ga yau ba sa mai nasara wannan.
Ina kyakkyawan ganin wa'yanga mutane haka. Allah Ubangiji ya sanya mu alheri wa gata da mun ga taho cikin waga nasara. Mun ga mai girma gwamna Ahmad Ali Sokoto. Mun ga ya muna aiki kyakkyawa, ya muna aiki saƙo da lungu da birni da ƙauye da bariki. Kuma muna masha Allahu, muna masha Allahu aikin da ya mana. Muna gaisuwa da Alu Magatakar Zawa Muku Sokoto. Muna gaisuwa da mai girma Umar Ali Ƙasar Ruwa MD. Muna Ruga Busota. Idan mutum ya taho ya muna cewa Ruga Buso akwai mai kawo Ruga Buso, ƙarya ta an fala Audu Gidan Baiwa ga hiran ba. Don haka kwato da baya ya ce shi na Ruga Buso, to ƙarya ta haka Alhaji Audu ban ga sani ga gidan baya.
Su ma shugabanni da suka karɓi al'ummar sun yi jawabai, musamman Alhaji Umaru Sanda Ƙasa Garuwa.
To wannan ta tamu ta zaɓen jibi mu baro wasu ƙwarori ciki. Mun san ko aka ta sai an ce na mai ADC an yi baɗa babu. Zan duk gaba ɗaya jam'iyyar APC ta. Kuma da dai dibi da dibi dai mutum ya taho an ka ce waɗannan dattiɓai sun taho ana tahiya da su tare da yaransu, to mutum ya san tahiya ta ta gaskiya ba tahiya ta ta kisa ba. Yadda sun ka shigo cikin amanan nan, insha Allahu wannan fati na APC zai riƙa su bisa ka tahi amana. Muna fata Allah shi ba mu nasara kuma Allah ya sa a umhana.
Makasudin wannan haɗuwar tamu yana ɗaya daga cikin abinda jagoranmu uban waga tahiya tamu ya ba da shawarwari ga duk wani wanda a ɗan APC wanda Allah ya ƙaddari ya unhwana ga waga tahiyar na cewa ya taimaki wasu kuma a nemi wasu. Wannan yana daga cikin makasudin wannan taron. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah da gashi yau lokaci yayi, kowa ya gani a bayyane ga wasu bayan Allah waɗanda sun kaga irin ayyuka da hidindimu da wannan gwamnatin ta yi na ayyuka na alheri, har sun kaji suna da sha'awa na su zo su shiga wagga jam'iyya tamu ta ƙarƙashi ko kuma directly through shi MD na ƙasa gaba, wanda yake abinda mai girma sarki ka nema kenan, alhamdulillah. So wannan shine makasudin haɗuwar mu domin mu amshi wasu ƴan uwanmu wanda dama ana tare a mutunce da sauransu, don dama wanda ya baƙowa nan ne aka iya shiga, in baka baƙowa ka ruhe babu mashiga. To alhamdulillahi akwai mutuntawa tsakani ne da waɗanda bayan Allah, kamar wanda gwamnatin mu take da mutuntawa ga duk wani wanda ka ƙoƙarin son ya shigo cikin ta domin a yi tahiya mai kyau.
Sunana Abu Caji Mil Goma, dan wasa kare ga irin abubuwan da wasu ka taya shawa abubuwa kullum babu dare babu rana muna an san mutane a wannan gidan na mai gama MD Alhaji Umaru Sanda ƙasa garuwa ko kuma mace sama garuwa, babu dare babu rana, kowane lokaci wala gidan ga cikin an san mutane muke kullum sai babu dare babu rana. Wannan abu ya samu asali daga dattijo jagora Sarkin Yamma Baba Alu, Sarkin Yamma Sokoto, da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto SMA. Don haka muna godiya sosai ga irin wannan karamci da mai girma jagora Sarkin Yamma ke mana kowane lokaci da jagorancin mai girma gwamna. Allah Ubangiji tabbatar alkhairi shi kawo masa babu gudu babu jara baya APC sak.
Dan wasa, to ba da sanar da komai game da kai. Kai dai yanzu ka zama shaida game da Alhaji Umaru MD ƙasa garuwa. Wannan tafiya tashi tafiya ce ta alheri. Mutane sun zama shaida saboda Sokoto yanzu an ga cire gwamna Ahmad Aliyu da shi da mai girma Sanata Wamakko, babu wani mutum wanda ka karɓar mutane daga ADC zuwa APC kamar Alhaji Umaru ƙasa garuwa. Mu ɗan garinmu ne, ɗan yankinmu ne, mun shaida. Kuma akwai wasu waɗanda yanzu still ya wuce matakin local government ɗin Bodin local government, kawai shi ya zama jiha, ko ina suna zuwa dare da sahiya, aikin kenan. Kai ɗan wasa ka zama shaida, ba sai na faɗa maka ba, kana gani don kai shaidu hake na gani. Saboda haka ɗan wasa, mu abin da mu cewa MD sai dai godiya.
Kamar da dai kuka gani nan, mu wani wawan kamuna wanda cikin yarda Allah da jin ƙai ne da rahama da sauraren shawarar shugabanni, shi Alhaji Umaru MD bisa ga ruwa ya yi, wanda za ga dattijai, ga matasa, ga kowa da kowa nan wurin ga, kuma ya taho da zimma guda ta gaskiya, ta ya baro inda yake don ya ga abin da an na gaskiya wanda shi ya kasu yi. Wannan ba ƙaramar nasara ta ba, kuma ga kowane al'amari dattijai ka gane su farko sun ɗan shigo, sannan haga matasa biye da su talalaga. To babban nasara ta a wannan wurin wanda yake Allah shi dai sai aka inda za a kai. Insha Allah da yadda Allah mai ikon komi da kowa, kamar da kuka ga APC tana yi, dukkan munan da mu da ku da ma har wanda za ku jawo, kowa da kowa zai amfana. Wasu daga cikin mai APC suna ganin laihin yadda gwamnatinmu ka sakin jiki da sakin huska wa'anda ba su ta ba ta kai, kuma sun ka jawo su sun ka taho ana hulɗa da su. Wannan shi a ƙa'ida ta shugabanci da cancanta kai shugabanci. Saboda haka muna yi muku fata ta alheri, kamar da kun ka shigo da izinin Allah da ya dace za mu riƙe ku amana. Allah ya sa kuma ku taho ku riƙe amana.
Sunana Umar Sanda, MD Ƙasa Garo Global Ventures. Alhamdulillahi, wannan tafiya da muke cikinta ta gwamnati, to sai mu ta gode ma Allah. Don saboda lokacin da muna neman ƙuri'u ga mutane, mutane sun wahala, sun jajirce, sun ɓata lokacinsu. So dama ce wadda ya zan mun same ta mu kuma, to dole mu yi iyakacin abin da mu za mu yi na taimakawa mutane. Kuma ina kira ga duk wani ɗan jam'iyya na APC wanda ya amfana, to shi taimakawa mutane. Kuma alhamdulillahi, kamar mu Bodinga, damar da muka samu Bodinga, ban ce ba a himu ba, Amma da wahala wanda ya same ta cikin APC, alhamdulillah.
Gaskiya. Gaskiya ne, ranka daɗe.
Saboda an yi muna ayyuka, aikin da an ka fara yi na hanya babba, Bodinga tana cikin waɗanda an ka farawa shi. Ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, kuma ga sunan ana yi. Cibiyar gwamnati tana Bodinga. So ina ƙara ba da shawara ga shugabanninmu na Bodinga Local Government, da Allah alƙawulan nan da mun ka ɗauko ga mutane, mu yi ƙoƙari mu ida tumfaye su. Ana nan ana yi, an san ana nan ana yi, alhamdulillahi, sai dai a ce a isuwa. Saboda alamukan da sun ka nuna, ina ganin cikin local government ɗin da aka gare mu 20 da wani abu, ba inda an ka samu amsan mutane da yawa irin Bodinga Local Government. Me ya kawo wannan? Abin da ya kawo wannan, jajircewa taimakawa mutane. Shi ka sa ɗan adawa in shina wani gehe sai shiga sha'awar ya dawo a yi tafiya da shi. To alhamdulillahi, muna gode ma Allah akan wa'annan abubuwan. Kuma ku wa'anga da suka shigo cikin wagga jam'iyya tamu mai albarka, muna mai tabbata muku insha Allah duk abin da kun kasa ana yi da wanda ya shekara shekara nawa cikinta, to za a yi shi da ku insha Allah. Ba za a ci amana kowa ba insha Allah. Za mu riƙe amana bakin gwargwado abin da muka yi insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Mubis Sokoto.